Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 15. Hajiya Mama ta shigo sanye take da farin hijabi doguwar ƙasa wanda ya sa fuskar ta ya haske sosai. Mufrad ne a gefenta, sai Aina'u da ke biyo shi a baya a baya. Ta wani sha blue shadda, riga da zani. Ta cika ɗaurin ta cakwai, ta yi da shi duka, baya ga attachment ɗin nan ya fito sun babbazo a bayanta. Babu wani mayafi sai fuskar ta da ya ci ubansa da kwalliyar faudan nan ta Meriki, ta fito baɗau yana sheƙi kamar wacce za ta je gidan biki. Dare da Hajiya Mama ta wuce gabar surukarta, ta rusuna ta shiga gaishe ta cikin girmamawa da tattako. Babu yadda ta yi ta amsa da fara'a da ra'a, sannan ta juyo suka gaisa da kowa. A lokacin ma duk hankalinsu na kan Mufrad da matarsa, shi bai da wani sakin fuska don ko sallamar ma bai yi masa ba, yana shiru. Aina'u da ke ɗan jin shakkar su sai ta tsaya ƙiƙam a bayansa ba ta gaishe su ba, hakan ba ƙaramin haushi ya ba Hajiya Gwaggo ba. Wani kallon ƙasa da sama Hajiya Adada ta watsa mata, tuni ta sha jinin jikinta ta bar gefen shi da sauri ta wuce sumsum ta ɗan rusuna a gefe ta ce, "Sannunku da zuwa Hajiya, fata an zo lafiya." Kai kawai ta ɗaga ta ɗago girarta sama, muryar ta can ciki a mugun daƙile ta ce, "Lafiya alhamdulillah." Ta ɗauke kanta ta kalli Hajiya Mama da ta ce, "Hasiya, wannan kuma fa?" Ta yi maganar kamar bata ma san waye wace Aina'un ba. At least ai duk suna kallon su a hoto sun san da zaman kowa. Hajiya Mama ta ce, "Matar Mufrad ce. Aina'u ai ita ce surukar gidan." Kallon tara saura kwata Aina taima Aina'u. Uhum kawai ta ce, bata ƙara tankawa ba, ta miƙe ta bi bayan Hajiya Saddiƙa suka fice daga falon. Hajiya Jasmine na tare da su. Sun kuyar da kai Aina'u ta yi, ƙirjinta kamar zai fito waje ganin waɗannan mutanen kamar ba tsarar yin ta ba ne. Daga can Hajiya Gwaggo ta ɗago kai ta kalli Mufrad daga inda yake tsaye, ganin yadda ya matuƙar kyau, gaba ɗaya ya kwashe kamannin ɗanta da jikanta. Kai har ma da kowa ya fi kowa kyau. Shi dai ba wani kwalliya ya ba, kawai riga ce ya saka mai ɗan shara-shara, sai kuma ya yi mugun kyau duk da haka, sai turarensa na Royal Oud da ya cika musu numfashi. Jin an ce wai Aina'u ce matarsa ya sa ta ja tsakinta a fili, gani tai kamar ba su ma dace da juna ba kwata-kwata. Ganin bai saki fuskarsa ba ya sa Kiyan da Nazali suka zame suka bar wajen. Anti Farisa ma ta miƙe da cewar za ta taya masu aiki shirya wajen cin abincin. Hajiya Mama ce zanne a gefen Hajiya Gwaggo suna ɗan hirarsu ta yaushe rabo. Baka ce akwai wani abu saɓanin fahimta a tsakaninsu ba. Dan Hajiya Gwaggo ta daɗe da sawa a ranta cewa Hajiya Mama ita ta so ta raba ta da ɗanta Dikko da ta jawo shi daga Katsina suka zauna a Kano suka bar ta a can. Tun tali-tali tana riƙe da wannan abin a ranta har yau bata fasa ba. Suna cikin 'yar hirar tasu ya ƙaraso wajensu cikin ƙasaitarsa mai tattare da nutsuwa da burgewa. Babu wani shirme ko yarinta a yanayinsa. Ya zauna tare da naɗe ƙafafuwansa a ƙasaitance, ya shiga gaishe da tsohuwar cikin girmamawa da kulawa, da kansa ya bayyana mata kansa a matsayinsa na babban ɗa namiji a gidan. Yana babbata haƙuri a kan rashin ziyarar da ba sa yi. Duk mitar Hajiya Gwaggo nan haka ta yi shiru ta bi shi da yadda yake, ko wasan jikan ma ba su yi ba, tunda ta san shi soja ne ya sa ba ta wani damu da murɗaɗɗen yanayinsa ba, banda ma girmama shi da ta ji tana yi a zuciyarta. Hira suka ci gaba da yi yana saka musu baki jifa-jifa, banda Aina'u da ta kasance bariya tsakiyarsu, can ta zama jikinta ta yi waje.
Da misalin ƙarfe 11 daidai Kiyan da Nazili suka taho suka kira su cin abinci, ita kuma Shukura sosai ta manne wa Anti Adada. Misalin ƙarfe 11:30 komai ya yi saiti, kowa ya zauna da plate a gaban shi. Hajiya Mama da ke tafi kowa sanin yanayin yadda abincin Hajiya Gwaggo yake, don haka ita da kanta ta tashi ta yi serving ɗinta. Hajiya Jasmine sai ta karɓe ta ta ci gaba da zuba wa kowa. Still sai kallon kallo suke jefa ma juna, musamman ma akan wannan matar Mufrad ɗin da take ba su mamaki. Hajiya Gwaggo da har ta ce ba za ta ma kula ta ba, amma Allah Allah take su keɓe ta tambayi Mufrad inda ya samu wannan baƙauyiyar mace wacce bata san ciwon kanta ba. A ce kina surika a gida ki bar uwar miji da serving ɗin abinci. A ranta ta taɓa baki ta ce, wai ko makauniya ce da bata ga yadda Siya ta girmama ni ba. Yaran zamani, Har aka fara cin abinci ana 'yar hira, amma ba shi ya hana su saka ido a kan Aina'u ba. Da alama in mutum ba jininsu ba ne to tabbas sai sun ga damar shi. Tsabar yadda suke babasar da Aina'u ko ta sako baki a cikin hirar da suke yi da yaran gidan ba su cika amsa mata ba, har ta gaji ta sha jinin jikinta ta yi shiru. Daga bisani ta zame ta bar musu wajen, ta ce musu wai za ta je amsa waya. Ai kuwa tana tafiya Hajiya Gwaggo ta soma barbaɗe tana masifa. Ta ce waye zai tattara nan wajen da za ta tashi ta tafi a hakan cin abincinta? Inda take shiga bata san nan take fita ba, da inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Da ƙyar ya Sheikh da Kiyan suka shawo kanta. Kiyan ya ɗan kakkare Aina'un ya ce ala daga wajen aikinta ake matsa mata, shi kan Mufrad cin abincinsa kawai yake yi bai ce masa ƙala ba, har dai aka dai kai da ka kammala tashi a wajen.
Rankatakaf ɗinsu suka nufi sashen Yashek da Mufrad da bai son yaɗu da Aina'u, ya san za ta yi mai complain a kan yadda suka yi treating ɗinta, don haka ba shi da lokaci a ganinsa ai maganinta da yake ta riga ta gwada masa ba son zaman gidan take ba, aikin ofis ɗinta ya zarce haɗuwarta da familinsa. Tsaki yake ta ja a ransa ya bat. Lokaci-lokaci haka yake jin shirmansu har mamaki yake yadda su ƙannensa suka wani saki jiki da su lokaci ɗaya kamar can sun zauna da juna. Wani irin surutun bala'i suke yi ana ta dariya ana nishaɗi. Dama-dama ma har Anti Farisa ya san wannan halinta ne. But amma ya yi mamakin yadda suka saba lokaci guda. Tsaraba kala-kala aka buɗe ga kyaututtuka, kowa sai da aka kawo masa abin da in ya gani zai ji daɗi. Sun yi farin ciki sosai musamman Shukura da ta ga harkar girma da arziki ba irin nasu ba, tana alfahari da hakan. Ba don zaman Mufrad a nan ba da babu kalar barbaɗar labarin da ba za ta ba su ba. Anti Farisa ta shiga shirya musu ɗaki, dama sun ce a nan sashen Yashek ɗin za su zauna kafin a tafi can Abuja sabon gida. So spare room ɗinsa aka daɗa kimtsawa na Zili da ke ta ɗan banzan kiwa a haka dai ta daure ta taya ta jera kayansu suka shirya musu ko'ina tsaf. Kafin su fito falo suka sami Yashek ya fice shi da Kiyan. Mufrad ne zaune kusa da Hajiya Gwaggo da sista ɗinsa Jawad a hannun shi yana masa wasa. Da ɗan sista ɗinsa Jawad yana mishi wasa, sai kallonsa take ta yi. Sosai take so ta masa gulmar matarsa Aina'u, sai dai har yanzu bata ga fuska ba. Hakan ya sa ta yi shiru tana jira ko gobe in ya shigo gaishe ta da safe tabbas ita kam za ta gaya masa san ba su dace ba. Ɓangaren Aina'u kuwa tunda ta shiga ɗaki ta yi zanne durus a gaban miro, tsaki take ta saukewa uwa dattijuwar tsaka ita kaɗai tana kumbura fuska kamar kububuwa tana ta faman kaɗa kai kamar ƙadangaren gobara. Wani wuce take ita kanta kamar zakanya da ta fito farauta. Da alamar ta razana ganin Hajiya Gwaggo musamman Hajiya Adada da take mugun ɗaukar kanta kamar wata sarauniya.
Ji ta komai na gidan ya fitan mata a kai, duba da yadda suka wani basar da ita tamkar wata shara. Atu, ba laifinsu ba ne, a ranta ta san ko ita ce take da irin kuɗi, kyau da ikonsu, wallahi da za ta yi abin da ya fi haka wa mutane, gaba ɗaya ma haushi suke bata. Da girman kanta Allah ya sani ba za ta iya jure halayensu ba, don a rayuwa ba ta taɓa yarda wani ɗan adam ya taka ta ba, sai Mufi, shi ma ɗin kawai don son shi ya mata yawa ne. Sauke idanunta ƙasa ta yi cikin damuwar yadda za ta fara da su. Gashi tana tsananin son zama cikin familinsu, ta sani ba ta da wani abu da za ta samu fiye da girmamawa a cikin mutane in dai tana cikin wannan family ɗin. Kawai ta ɗau jakarta da mayafinta ta silale a gidan, ta ja motar ta ta wuce ofis yin abin da ya dame ta. Isar ta ofis ɗin ke da wuya sai ga ƙanwarta Zara ita ma ta iso. Buɗe ƙofar ta yi babu ko sallama ta ci uban material da zara-zaran kitson ciko a kanta. Ta kafa ɗaurin ture ka gatsiya, gaba ɗaya leɓɓanta sai ƙyalli suke. Kallo ɗaya Aina'u ta yi mata ta kauda kanta da ke ita yanzu tana fushi, gaba ɗaya hankalinta bai jikinta, tun zuwanta ƙwaƙwalwarta ya kasa samun nutsuwa da yadda za ta yi zama da Hajiya Adada. Da can yaya ta ƙare da jarabar Hajiya Mama, gashi an ƙaro mata wasu. Allah Allah take Mufi ya zo kawai ta yanke hukuncin za ta ce mai su koma gidansa saboda ba za ta iya rayuwa da familin shi haka ba. Raya hakan da ta yi sa ta ɗan sake fuskarta wa Zara saboda ta san tana da buƙatar taimakon Zara akan Mufrad batun komawarta gidan nan. Ba ta son ya ce mata ba zai koma ba, kuma ba ta son ta ce ya ƙara ba da kuɗi don a kawo mata wani. Za ta ƙara ba da kuɗi domin a kawo mata maganin bozuwa da zai mata amfani. Kai ta ɗago ta ɗaga girarta sama tana kallon Zaran. Yanzu kuma me kika shigo min ofis kamar wata mahaukaciya? Zara ta watsa mata rara mai zafi, idanunta kamar za su faɗo. Sista, kina ban mamaki. Ban zata a yadda nake buga kaina a kanki haka za ki watsar da lamarina ba. Me bana miki akan damuwarki? Wani taimako ne bana miki akan mijinki Mufrad? Wato kin maida ni sakarai ko? Mangwaro a yarda ƙwallon ko? Da sauri Ain ta miƙe tsaye cikin tsananin mamakin jin kalaman nata, muryar tari yana karyewa ta ce, Ya kamata ki dakata, bana son wannan shirmen. Wani irin magana kike yi haka? Me ya kawo wannan baƙaƙen maganganun kuma? Cike da tsiwa da harara Zara ta ce, ai kin sani, don Allah ki daina yi kamar baki sani ba. Ta yi raurau da idanunta ta ɗauke kanta gefe. Ƙasa ƙasa ta yi tsaki, na tsani munafurci wallahi. Ran Aina'u take sai da ya soma ɓaci dan ta tsani raini matuƙa. Ta ce, na san me, me na sani? Oh, kin zo ki min rashin kunya ne don kawai kin ga ina wasa da ke? Cikin yanayin rainin Zara ta ce, to kar ki yi mana, ni baƙin cikinki ne yake damuna. Aina'u, kin sani cewa Imad ƙanin surukan nan taki ƙanin surukinki zai dawo Najeriya nan da kwana 2, amma baki damu da ki gaya min ba, sai a wani wajen nake ji. Ain da ke ji kamar kanta zai kunce ta naɗe hannayenta cikin dakewa ta ce, sai me dan Imad zai dawo? Ina ruwana da hakan? Cikin tsawa Zara ta dakatar da ita. Oh, haka zaki ce? Ki tuna alƙawarin da kika min zaki jona ni da shi in har ya dawo Najeriya. Ko kin manta ne akan haka? Kamar za ta yi kuka ta furta hakan. Alamar ɓacin ran ya shige ta sosai. Ganin hakan ya sa Aina'u ta ɗan sassauto ta ɗauke kanta a hankali don ita kan ma ta manta da cewa sun yi wani hakan. A hankali ta ce, oh, ai ba yanzu ba, amma ai ki min magana a natse mana yadda zan fahimta. Za ki zo kina neman ki zage ni. Zara ta ce, ai dole tun da dai baki damu da damuwata ba kamar yadda nake damuwa da damuwarki. Kin san fa auren nan ni ma nake so kuma na Na zaɓi na shiga cikin familinki. Ko dai baƙin ciki za ki mun ba ki son in mannu da ku, ni ma rayuwata ta yi kyau irin taki. Lumshe ido Ain ta yi tana jin yadda zuciyarta yake mata zafi, ba ta ma iya amsa mata ba sai da ta samu waje ta zauna ta dafe kanta. Yi miki baƙin ciki kamar ya, ke fa 'yar uwata ce. Ni fa ban san da zancen dawowar Imad ba, Mufrad bai faɗa min ba saboda tunda na fara amfani da maganin nan abin da ya damu da shi kawai yake damuwa da shi ko da yaushe, har na soma gajiya da jarabar Mufrad. Sai ta ɗan yi shiru. Yanzu ki a ina kika ji hakan? Kujerar zama ta jawo ta zauna ta harɗe kafafunta cikin sauke ajiyar zuciya ta ce, wani abokina ne a can United States da na sa yana ɗan bibiyarsa ya gaya min komai. Jibi by now maybe yana Najeriya. Amma na yi mamaki da kika ce Mufrad bai faɗa miki ba. Ina tunanin ke ya kamata ma ki fara sani. Ain ta taɓa baki, ke ma kin san Mufi baya magana akan komai in dai ba ni na takura mai ba. Wallahi Zara, matsala ya yi min yawa. Kina ji fa baban Mufi ya ƙara tarkato danginsa na Katsina, duk sun zo sun ƙara cika mana gida. Wallahi kar ki so ki ga yadda aka mai da ni kamar wata shara. Ta ƙarashe maganar da ƙunar rai. Da sauri Zara ta taɓa bakinta ta ce tab, ai kuwa waɗannan za ki shafa da su, don kaf labarinsu na sani suna da arziki da wayewa sosai sosai, musamman ma ƙanwar mahaifinsa ita Hajiya Bintun Shewuri. Ai ita matar ɗan sarki ne, kuma kin ga mijinta kan ya mutu ya zama sarki, sun yi mulki sun baza sarauta, so har yau jin kanta take kamar wata hamshakiyar sarauniya. Ni dai babu ta yadda zan yi in taimaka miki a kansu, waɗannan sun fi ƙarfina. Dama an ce kin samo min mafita ne akan Imad. Da sai na yi tunani. Da gudu Aina'u ta taso cikin magiya. A to yanzu haba Zara, kawai ki ce ba za ki taimaka ba. Me kuma na cewa sai kin yi tunani? Ba zancen Imad ba ne, za mu yi magana. Daga ya dawo Najeriya kawai ki zo min hutu ko da na sati guda ne. Kin ga yau tun asuba dawowar su Mufi daga Abuja, kuma ya ce min kwanan nan za mu koma can da zama har da Imad ɗin kenan, ai kin ga in kin zo hutu shi kenan ko? Sauke ajiyar zuciya Zarar ta yi alamar ta ɗan ji sauƙi, amma ke ma za ki na ɗan shishigar da ni wajen mijinki, ai na ji an ce suna matuƙar shiri da Imad. Ta ce hakan ya yi, karki damu. So gaya min ya za a yi batun mutanen nan. Zara ta mata wani irin kallon rainin wayo. Can cikin jan aji ta ce kawai ki tashi mu je wajen mama. Ain ta ce mama kuma me ya kawo wannan maganar? Kawai ki ce in je a zazzage ni. Mama fa gani take komi ma laifina ne. Ta riga ta sa a ranta cewa ni nake cusa kaina wa Mufrad. Zara ta ce ƙyale ta, a bar wannan maganar. Kawai ki saurare ni. Kawai ki biyo ni mana mu je ki ga yadda zan nema miki wajen zama daram a wajen waɗannan tsofaffin ta hanyar hakan. Ke bari ki ji, daga zarar an zo an yi musu fadanci an nuna ana mugun daraja su karrama su, to shi kenan. Da zarar mun je gaban mama sai ki gaggaya mata ƙarya da gaskiya akan abin da suka yi miki, ki ce kina son ta je ta gaishe su. Kin ga ai ya kamata a ce akwai ɗan abin tsaraba da za mu kai ko? To a nan ni kaɗai na san me zan bata ta kai musu. Ai kawai sauran barbaɗan maganin farin jini da Zizi ta karɓa mana kawai sai a saka musu su yi ta shaƙa cikin turare. At least ko da ba sa tare da ke 100%, amma in ba su saka miki ido ba ai kya huta. Ain ta ce haka ne kam. Jakarta ta ɗauka ta ce to mu je gidan. Nan da nan suka fice suka ɗau hanyar gida. Samun mahaifiyarsu suka yi tana nafila kafin sallar azahar, da ke ita mai riƙo da addini ce sosai. Haka suka zauna suka gaggaya mata ƙarya da gaskiya. Duk da dama ba wai ta ba su haɗin kanta kai tsaye ba ne, amma ta ba su tabbacin cewa washe gari da sassafe in ta karya za ta taho ɗin. Haka suka rabu da ita. To yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mu sha ruwa lafiya.